Wai da muke cewa ƙasa ɗaya ba mu yarda ba, ba mu yarda ba, ai dan ko in baka yi ba dan Allah ba, ka yi dan kanka. To idan su ma suka fara harbi, ai mu za su harba. To ka faɗa min, na faɗa muku 'yan Najeriya, 'yan arewa, cewa Tinubu ba shi da ajanda ma arewa. To amma abin da isa bai faɗa ba a wannan lokacin, yanzu ya fito fili. Saboda tun farko in ka ɗauka ko magana ƙarin mai da haka yi, ba mai raunin da ya wuce arewa. Mu ne muke cikin talauci na ƙarshe. To saboda haka wannan talauci na ƙarshe, gashi an yi maka ƙarin mai, ba abinci, kaza kaza, yanzu kuma sai a tsunduma ka cikin yaƙi.
Dan noman ranin da ake yi da Na'am.
Babu. To saboda haka ni a gani na, sannan a zo maganar lantarki. An ce Najeriya ta yanke wutar lantarki daga Nijar. Yarjejeniya aka yi tsakanin Najeriya da Nijar. River Niger da ya taso ta Nijar ya bi, ya ƙare a Najeriya. Daga Najeriya ne ya shiga cikin teku. To Nijar tana so ta gina nata dam ɗin, ta yi dam.
Madatsar ruwa, ta yi dam.
Idan Nijar ta yi dam ɗinta, za ta yanke Najeriya ba wannan ruwan ba zai isa Najeriya ta ba wa kanta.
Ruwan ba zai isa ba. Ta yi nata dim ba.
Sai Najeriya ta lallaba ta, Nijar ta ce a'a, tunda mu dai hanci ne da abin nan tare muke da ku. Ku bari mu mu dinga ba ku wutar lantarki.
Mu yi dam ɗin.
Mu mu yi dam ɗin. Kuma haka aka yi shekara da shekaru. To yanzu idan na Nijar ba in ta zo ta yi dam ɗinta, kuma da kanku kun rasa wutar lantarki. Kuma wutar lantarkin kashi 70 daga cikin 100 na wutar lantarkin da arewa take bayarwa through river, ta hanyar River Niger ɗin Da ƙasashen Yaraba ne.
Da Kainji.
Tun lokacin Obasanjo haka ya ɗauki wutar lantarkin gabaki ɗaya. Mu namu masana'u tun aka kashe su, su har rana irin ta gobe mu muke ba da wutar lantarki, amma su suke samu, su suke sha.
Suke sha.
To wutar lantarki nan kuma asalinta daga Nijar ne. To saboda haka su ma karan kansu abin gaba-gaba sai ya shafe su. Dan a yau zancen da nake maka, tsinke wannan wutar lantarkin ta tsinke wutar lantarkin Yobe, ta tsinke na Borno. To kaga kenan su ma to banda hauka, waye zai danka daba wa kansa wuka a ciki?
Su ma sun ta abin ya shafe su.
Amma shi Tinubu bai damu ba. Kamar yadda Bolaji Akinyemi, Bayarabe, tsohon minista na ƙasashen waje na Najeriya, abin da ya ce a arewa daman ba a cikin kashe-kashen suke ba, dan an yi wani kashe-kashe wani abu ne.
Saboda haka a ida kashewa babu komai.
A ci gaba da kashe mu, Bayarabe.
Amma mun.